من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
الحمد لله الذي لا ينسى ذكر من شاء ومن شاء أنسى ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه تبارك اسمه. صلاته على النبي رفع أن الخدا ونسيان به مع وآله وصحبه ومن تلا مع السلام مرتقى إلى الأولى. أما بعد ينقوى إياي ماتا ina mana gaisuwa ta Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan hall mai albarka inda muka haɗu akan yan uwa da Allah ya azirta ta da karuwa ta aure. Kusan malami na farko ya yi nasiha game da amarya, ya ja mata kunne da hanci, ya yi mata gargaɗi ta wa mijinta da'a. Kusan ni ma nan zan ɗan tambowa sannan in ba da wasu 'yan shawarwari. Ya ku yan uwa, mu sani aure ibada ce, kamar yadda malamai suka yi rubutu da kisan in ki sallah Allah na baki lada, haka ne idan ki biyayya a gidan miji, ki wa mijinki da'a, Allah na ba da lada. Ubangiji bai barin bashi, duk ya ce ayi kaza aka aikata abin nan to zai ba da sakamako. Allah madaukakin sarki ya halice mu dan duniya, ya aiko mu don mu yi bauta. Wannan bautar sai ya faɗi ka'idodi cikin bautar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai ce annikahu sunnati, aure sunnata ne, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ƙi sunnata ya ce baya son aure, baya tare da ni, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku iyaye mata, akwai shawarwari guda 10 waɗanda zan basuwa. Kafin ba da waɗannan shawarwari, mu sani namiji sutura ne, mace sutura ce. Ba ki zama kammalallen mace sai kina da mashinshini, in ya shinshino ki ya shigo da ke cikin gida ya aure ki. Duk lokacin da diya mace ta waye gari ta kai matsayin da ya kamata ta yi aure ba ta yi aure ba, ba ta da natsuwa. Sai na sa Shek Daurawa yake cewa lallai duk wadda ba ta da miji shawarta duk wata a kai ta kware a dan wasa kwakwalwarta, a bata magungunan hauka, saboda koyaushe tana iya zane mutane ko ta sa ice ta kabri mutum, saboda ba ta da asakanun nafsi, rantsuwar rayuwa ba ta da wannan. Allah madaukakin sarki ya wada haka cikin Alkur'ani, wa min ayatihi.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, sai ce an khalaqa lakum min anfusikum, Ubangiji ya halitta muku daga cikin kanku, sai ya halitta muku azwajan matattaki.
Sina sa mata ku yi hankuri, a cikinmu aka ɗebo ku, ba ku iya yi sai mu yi, ba mu iya yi sai da ku, ba ku iya yi sai da mu, ba mu iya yi sai da ku. Amma mu sani a cikin halittar da Allah ya ɗebo na mace, a cikin sashen awazar ɗan Adamu na dama aka ɗebe awaza ta dama wadda ta karkacewa, sai aka halicci mace Hawwa'u. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in a'waja lan tastaqima laka ala tariqa, fa in istamta'ta istamta'ta biha wa biha iwajun, fa in zahabta tuqimuha kasartuha wa kasruha dalaquha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace fa an halicce ta daga awaza lankwasassa karkatatta malgwadadda da kisan randa bawul, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Haka aka halicce ki, haka aka halicci mamata, haka aka halicci matata, haka aka halicci duk matan da annan. Allahu akbar, karkatattu aka halicce ku. Shi ne sa wani ya zo gida, duk ya zo maimakon ya ci ma mata ta cikin gida, sai ya cin mata gidan wane. Ran nan ya ga duk zai bi ɗatta, sai ya aika kira, sai ya ɗaga murya. Ran nan kawai sai ya hasala ce wance ta ce yi na rance da Allah in ki sake shiga ɗakin wance ba da izini na ba, na sake ki saki uku. Yana roya baki ne sai ta shiga da gudu ta yi gidan. Yayi tsaye gashi ya kira ruwa, ya kira ruwa sosai, domin cewa in ki sake shiga gidan wance na sake ki saki uku. Bai ƙi da ruwan baki ne ba sai tattahe gidan, sai ya tsaye, kuma ita ɗaya gare, kuma bai da ko sisi. Ya rasa da shi, ya ga dai sadaki yanzu kusan rabin miliyan ake yi ne, ga abubuwa sai a hankali. In ka ce za ka yi aure don ka aje 2 miliyan sai dai a hankali, sai an yahe masa na a kawo ma budurwa. Don haka ya rasa da shi, ga shi jahili, sai sheka da gudu ya ci mata cikin ɗakin, ya ɗana mata mari, ya ce taho na dawo da ke. Kaga wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahali fi asri dalala wa mafudi. Don haka mace ba a ce mata wai in ki sake kaza na sike ki, in ki sake kaza na a kila in baka yi hankuri da ita kamar yadda mahaifinka ya hankuri, to kila sai ka sau bulala. Allah ya sanya wa mata tsoron bulala. Shi ne sa alaramma mace ko aljannu gare ta. Shekaran jiya layin ji mun zo za mu ɗebe aljanu, daga cikin wadda adda aljanu kawai sai ɗaya aka yi ta kira a abin ya buwaya, sai ni buɗe buɗe mota kawai sai ni ɗauko bulala mai rabi biyu. Ana ɗauko bulala mai rabi biyu, aljani na tsoron bulala. Da aljana ta ce ni kahiri dan kahira, ke kahira, duk suka ta waɗi da kawo bulala, ana riƙe bulala sai aljani ya yi atushewa ya hita. Aka sake rukiya ya dawo, da aka mai buloli ya ce wallahi hita ne kai, sai dai ku zane ta daga baya in shigo. To nan in ka ga baka iya hankuri, akwai ladabi na bulala, sai kai mata ladabi. Allah madaukakin sarki ya samu gani. Amarya, zan ba da shawarwari guda 10. Shawara ta farko, abin da zai sa mace ta ƙara samun ɗaukaka da karɓuwa ga mijinta, abu na farko shine iya soyayya. Mafi yawa mata ba ku iya soyayya ba, ku yi hankuri. Kalmomin da kuke faɗi, ya ke cakuleti na, ya kai mankani na, ya kai fanadon estar, soyayya ta yan ba kai ba na ya son rijiya mai 300 in fada, duk ƙarya kika yi. Domin ni na ga wadda ta yi irin wannan yare, amma abokan ango da suka zo wajen cin abinci suka yanke filet ɗin matar, da aka koma sai da aka je yan marina aka so mata wannan filet an karamka shi. Ina soyayyat? Ina I love you din? Ina I miss you din? Ina I like you? Ina you you din na ƙarya? Don haka abin da zai nuna ƙauna da ke da mijinki na farko shine ki ɗauki abinai naki ne, shi ko shi ɗauki abinki nashi ne. Daga cikin abin da muke rashi sosai ga 'ya'yanmu mata mafi yawa har yanzu ba a gane ba, kuma ba a ganewa in ba bin doka aka yi ba, kalmomin da muke faɗi kafin a yi aure, in aka yi aure ba a yin su. Mace da ta yi aure yanzu gashi na alhamdulillah kowa ya watsa ruwa ya zo, wata ta bursu na hoda, wata bakata tilin wulin, amma da yanzu ta dan bursuno ta ɗan haske. To yanzu mu tahi sai ya zamo in ki koma gida, wata za ta koma gida ta zama cikin gida kamar direban tiwa, ya muce, riga ketatta, zane barkakke, tana sumbu, tana hababi, tana ɗwai. In ta ƙarabo zai ƙaraba, in ta ƙarabo zai ƙaraba, har sai an kai ƙarshen bango ta koma mai alladhina idza asabatuhum musiba qalu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Malaman fiqihu sun ce haramun ne mace ta yi ni da tuwahi in dare yayi ta kwanta da su. Don haka kowace ta biɗi liga ta kwana, kowace ta ɗibi ta biɗi tuwahi na kwana daban, na kulkule daban, na jijjige daban, na zaman gida daban, na tarban miji daban. Kuskure da kuke yi, kuna zama wato yadda kun haga dama, ku yi hankuri tun da nasiha ce ake. In nace kuna zama ina nuhin mahi yawa, ba kowa ba, don akwai wanda kai ka san tana da tsafta, komi tana aje shi inda ya dace.
Akwai wadda wallahi kaza ce na zo sulhi gwiwa wani gida, wallahi malam, wallahi cewa aka yi in shigo niki shigowa, saboda da zuwa na sun buyar tarban ɗoi da zarni da hababi ya tarban, sai ce bari in tsaya nan bakin ƙofa a kira ta ta hito mai magana. Daga cikin abin da ya faɗi na laihinta akwai ƙazamta. Don haka mata, ku ji tsoron Allah. Amarya, abu na farko shine ki yi ƙoƙari ki zama mace wadda ta iya soyayya. Kalmomin da ke so ki gaya masa, ki zauna da shi. Yanzu in an kai ki, ya kai ango na, alhamdulillah, Allah ya samu sauke nauyi. Yanzu abin da nake so, don Allah ka gaya min duk abin da kake so. Babu kunya yanzu, babu magana kunya. Yanzu ya miki yana son shinkafa jalof, yana son a sa mai kihi, yana son a yi mai tuwo ya duku, yana son a dan Najeriya duk mafi yawan abincin da yake ci sai ka hada mai da tuwo. Kaddarori na malam, Makka babu tuwo, in ka ga tuwo sai dai an zo da shi, irin hura, irin gumba, irin kosai, irin kwai da kwai, duk kayan Najeriya na. To amarya, sai ki gaya ma miji abin da ya kike so, ya gaya miki abin. Wannan yana cikin abin da zai sa miji ya fahimce ki. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu daga cikin abin da ke sa miji ya je yana son mace, akwai kula da shi, kula da miji. Kula da miji, malamai suka ce Abdullahi dan Abbas yana faɗin ruwaya cikin hadisin fannin ta'amul bainaz zawjain, yake cewa inni la atazayyanu li imra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ni ina ado in yi kwalliya ga matata kamar yadda nike son matata ta yi kwalliya gare ni. Don haka ke ma ki zamo mai yin tsafta, mai kulawa da miji ta hanyar tsafta, ta hanyar abin da shafi ɓangaren ko miki aje shi inda ya dace. Abu na biyu, ko kuma in ce na uku, malamai suka ce akwai abin da suke jawo shi ya kawo dangin soyayya tsakankanin miji da mata, shine ruhin siri, ruhin asiri na miji, rashin tona masa asiri, rashin waɗin yadda yake, amma ga abin da ba aibi ba, domin akwai aibin da ba a ɓoye shi. Idan ki auri miji yana bugu, wajibi ne ki waɗi. Idan ki auri miji yana sata, wajibi ne ki waɗi. Idan ki auri miji bai riƙe amana, wajibi ne ki waɗi. Idan ki auri miji yana kaza, amma sirri na kwana aure da ke da mijinki haramun naki sanar da mutane, hatta da mahaifiyarki. Don haka a kula. Abdullahi dan Abbas ya yi harwaya har yanzu cikin hadisin littafin Sunan Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana da masauki mai muni a ranar tashin alkiyama namijin da ya tona mata ta asiri. Tana da masauki mai muni a ranar tashin alkiyama matar da ta tona mijinta asiri. Don haka amarya, ki kiyaye wannan. Abu na gaba, amarya ki saba da sa ƙananan kaya. Ƙananan kaya yanzu 'yan Najeriya maza muna yi musu wa'azi, duk wani atanwa da wani leshi ku sanya su inda za ku hita, ku sa hijabai ku rufe jikinku. Amma cikin gida ki sa 'yan matsu, ki matse mai komi, saboda mazan Allah ya jarabe su yanzu da kuɗin kallon mata. Malam, wani ya zo sayan masara ga bayarba, sai ya ga ta sa wani wando ta duka haka, sai ya gigice, ya ce a'a, barakallah, Allah ya taimaka, ya za a yi a bani ke? Ta ce a ai ba matsala, in kana so na ni yanzu ina iya ma kai ka gidanmu ka raba ni da sai da masarar ka. Yana da mata ce bahillata mai kyau, amma saboda zama kazama ba ta tsafta, ya je auro bayar bayan shigo da ita mabera. Kun sani ko mita na tare kai duk duniya hakan mu yanzu ana ji abin da ke wani. Na'am, sai ya auro ta kawai, sai ya shigo da ita. Yana shigowa da ita sati guda amarya, kafin sati guda gaba ɗaya da wankin da yake so ta yi mai wanki, ta yi mai guga, ta wanke mai tuwahi, ta yi mai wanka, ta shafa mai manshayi, ta ɗauko shi ta zube shi ga katifa, ta kikkimtsa shi. Sai aka wayi gari sati na kewayewa, ya shiga ɗakin uwar gida, ya ga kamar ya shiga kabari, jiran ɗaya kai rana ta faɗi. Ita ko ta riga ta tafi can ta kikkimtsa. Ko da aka yi sati 4 ta amshe miji, lokacin aiki bai yi ba sai ya dawo cin abincin rana, sai ya ki komawa. Sai da duk ma'aikata an ka san lallewa ne ya yi aure, amma ba a san ko ta ya aura ba saboda ya ba taho aiki. Sai da nan uwar gida ta rame, ta shiga damuwa, ta shiga takura, ta shiga wani yanayi na halin kakani kai akan ni mijinta ya karkata ga amarya da ya aura. Daga ƙarshe sai diyarta tana karatu na nagil, wata yarinya ita ma SS2 take, sai take cewa mama, na ga baba ya yi auren ga, na ga duk ke bike rame. Ta ce ai dole ne ke dota, akwai matsala, babanki ya auro kahira Allah, wai kahira ta yanzu gaba ɗaya bai ma saurare na. Ta ce to mama, bari in baki shawara, wallahi tallahi mamaki addalai. Ta ce kamar yaya ni addalai? Ta ce abin da yasa yanzu mama ke ga wanka guda ke kai, wai mata aure ka tsaya ta yi wanka guda.
Da ya cincibo ki ya ji ɗabrin zuwa nan ɗaya kina ƙaddarara. Ta ce mama yanzu in kina so ki shiga yauce ki yi wanka ki haɗu sosai ki fito mama in miki kwalliya. Shikenan ta ce to babu komai da yata. Kawai sai ɗaya uwar gida ta shiga yauce ta ɗauko sabulu ta yi awa guda, duk inda adda kusassarin dauɗa da kirci da komi ta wanke ta kikkimsa. Ɗiyar tana tsaye, tana hitowa ɗaure da zane. Sai dai ta ce mama ke hito? Ta ce awo. Sai ce to karabo mama. Sai mama ta karabo, sai ta ɗan murji huskarta. Ta ce a'a mama wanka bai yi ba. Kina ina mama kuma? Ta ce to ɗiyata ta mai da uwa. Ta sake komawa ta yi wanka, ta yi wanka sosai, ta dawo ta ce aha to yanzu mama na gamsu, zauna. Sai ta ɗauko jeans ɗinta, ita yariyar wanda take sanyawa, ta ce mama sa wannan jeans. Ta sa, ta ɗauko t-shirt ta ce mata sa, ta sa. A'a, sai dai ta ce mama yi tsaye, ta yi tsaye. Ta ce to gyaggyara, ta gyaggyara. Ta ce to zauna mama. Sai ta rambaɗa ma mamar ta kwalliya, ta yi mata kwalliya, ta ɗaura mata ɗan kwali ɗunguje ga tsaya ga tsohuwa. Sai ɗan ta ƙara haske, ta fara kyau. Ita da kanta ta miƙe zai ta diba nan ta karkada da miyo, ta ce a ashe dai ina da kyau wallahi. Shikenan ko da mai gida ya dawo, yana shigowa gida ya yi tuntuɓe, sai ya yi tuntuɓe da mace bai san kowace ta ba, ya yi tuntuɓe da ɗiya ta, ita ko amarya tana can cikin ɗaki. Sai yake ce ma ɗiyar, ke Sauda ina mamaki? Ta ce a dad ba gane ta ba, momi ce wallahi. Sai ɗaya momin ta ji daɗi, sai ɗaya ta yi tsaye ta juya haka, ta juya ya kalla ya ce at wai don Allah ke ce? Ta ce sai ɗaya ta caɓe shi suka shiga ƙurya. Ana shiga ƙurya ya ji turare na fesari, ya ji wasu abubuwa, ya ji wani sinadari yana wani jin zuyi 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 na daɗi ga ƙwaƙwalwa. Ya ce at lalle ashe ko akwai magana yanzu. A'a to wai ya an kai ma ni aure wancan, wai menene ke faruwa har in aure wancan? Sai ya gigice ya rikice. Ko da aka hamo gaba ɗaya kayan kwana 2 zuwa 3 duk ta amshi soyayya ce. In zai hita gaba ɗaya ta ce a ba a hita, ka tsaya a wani tanadi da nema. An ci abinci sai ta ɗauko wani nama mai mugun daɗi ta ce ɗan kwanta, sai ta aza ƙauharta ga cinya, sai ta ce buɗe baki, shi ko buɗe baki ga garkawawa, sai ta tsumbula mai nama sai ya ci, ya ce to ya an kai tun auren mu ba mu taɓa haka ba. Wato ki adda laifi wallahi, ke sa ma na je na kashe kuɗi na, da ma kuɗin ni baki ke i da gyaggyarawa. Wallahi tallahi ko daɗiya ba ai bai tafa ma amaryar nan rasi ya ce ta yi gida na sallame ki. Don haka iyaye mata kuna da sinadari, kuna da ayyukan da ya kamata ku yi wanda zai jawo muku danƙon soyayya tsakankaninku da ke da miji. Don haka amarya, shawara ta huɗu, ki zamo mace mai tsafta. Shawara ta biyar, ki riƙe amana. Akwai da yawa wadda za su yin aure, amma su yi aure da miji, a ɗaura aure a tare gidan miji, amma layin su da wayoyin da suke yi da samari ba su ɗabe lambobin ba. To wannan kuskure ne. Wani ya auri wata, sai ɗai yana son ya ɗan gwada ta in ta ɗebe layinta, sai ɗaya ɗebe wasu lambobi, ya samu wani layi sai ya kiraye ta. Da ya kiraye ta, tana nan tana magana, ta aza wani na cikin samarinta, yana gaya mata kalmomi, malam mijin tana bata sani ba. Yana gaya mata kalmomi, sai ya fara labari da ita, ya rayuwarta yake, ya tarihinta, ya kaza ya kaza. Tahiya ta yi tahiya, gaba ɗaya kalmomin da taka gaya ma shi wanga mijin, wanga samrayin, tana ɗaukar samrayin ba ta taɓa gaya ma mijinta ba. To wannan kuskure ne. Don haka duk wanda ta yi aure ta yi ƙoƙari ta soke layin ta gaba ɗaya, domin lambobin waya ta aje su gaba ɗaya, ta fuskanci matsalar gidan miji. Domin mi? Domin aure ibada ne ta yi tattahi. Abu na shidda, amarya ki nisanci ƙawayen da ke baki shawarwarin zuwa wajen bokaye. Yanzu bala'in da muke ciki, mun kai yanzu mata har da budare suna zuwa wajen bokaye, mata har da zawarin ne suna zuwa wajen bokaye. Wai ita budurwa in ta je wajen boka, shin yayi mata mi? Yanzu wani boka aka samu kuturu a cikin Sokoto da wata mace, kuturu ne, sai da ya yi lalata da matar aure sun kai shidda. Yanzu haka ɗin hisban an rubuta musu wannan report ɗin, suna cikin abin da aka kamuwa. Ba ta san kuturu na ba, duk waruta ne sun gugunce, ya tsune sun gugunce, sai da an haƙa da tambada, sannan ta gabe da hannu, sannan ta gabe da komi. Alhali kuma yana dan ya koga mata rashin lahiyar da kabari kusa. Don haka amarya, ki nisanci ƙawayen da za huce miki ki zo ga gobe da nisa ga sa'a yanzu. Babu wanda zai zuwa wajen boka ya tambayi boka wani abu akan wani ilimi na gaibu face sai ya kwana 40 yana sallah, Allah baya karɓa. Hadisi ingantacce.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi mutanen da suke bokanci da waɗanda suka jingina Annabi Sulaiman ya samu ilimi na annabta akan bokanci. Allah ya kafirta su, Allah ya ƙaryata su, ya faɗi cewa Annabi Sulaiman ba ta hanyar bokanci ya samu ilimi ba, ya samu mulki. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wattaba'u, suka bi, ma tatlu shayatin, abin da shaidannu ke karantawa, ala mulki Sulaiman, akan mulkin Annabi Sulaiman. Suna cewa Annabi Sulaiman ya samu mulki ta hanyar sihiri. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, shi ma Annabi Sulaiman bai kafirta ba, domin sihiri kafirci ne. Walakin na shayatin kafaru, sai dai su shaidannu su ne suka kafirta. Yu'allimuna nasa sihir, suna sanar da mutane yin sihiri. Abin ban mamaki, yanzu za ka ga mutum da siffa ta kamala, da siffa ta ƙwarai, ba ka gane bai da kirki sai ya zo mutuwa. Wani ya mutu, an ɗauko gawarsa, an zo da shi da asan ya cikin kabari. Ko da aka tona kabarin, sai aka cimma kabarin da macizai ciki. Aka tona, aka tona, an ka cimma macizai. Aka jaye wannan gehe, sai aka sake tona wani gehe, sai an haga ruwa baƙaƙe, an haga kunamu. Yan uwan da dangin su haka yi ƙarshe suka ce kai a sanya shi cikin wannan yanayi. Bayan an turbude shi, aka zo amsa gaisuwa, sai aka kira uwar gidan, aka ce menene ki san mijin kina yi? Domin yanzu da aka zo turbude shi an ga abin al'ajabi, an ga abin ban mamaki. Ko da aka zo ana bincike, sai aka ce bari a diba ɗakinsa. Aka diba ɗakinsa gaba ɗaya, aka ga babu wata matsala. Sai aka diba yocinsa, ashe yocinsa ana yadawa, sai an haga wani tako wuri guda, ga wannan ƙafa, ga wannan ƙafa. Aka sa gatari, aka kama tono, aka kama tono. A wajen tonon sai ga shi gaba ɗaya an tono Alƙur'ani. An tono Alƙur'ani a cikin yauce, ya yi kusuwan masai da Alƙur'ani, sai ya hau Alƙur'ani yake bayan gida. Amma ga al'umma gashi yana da kirki, yana da ɗabi'u na ƙwarai, amma yanzu gashi an waye gari ga jama'a yana da kirki, amma a wajen Allah Alƙur'ani yake hawa ya yi kashi. Hadhihi musiba, laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shawara ta shidda, ko in ce ta bakwai, amarya ki riƙe ibada, domin ibada a cikin gida yana cikin abin da zai ƙara jawo miki ɗaukaka, ya ƙara jawo miki karbuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya siffanta waɗanda ba su sallah yau da inda zai ƙone su, hai ake izgilanci tsakankanin su, ana yi musu tambaya: ma salakakum fi saqara?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Na'am.
ولم نك نطعم المسكين. وكنا نخوض مع الخائضين. وكنا نكذب بيوم الدين.
Na'am.
حتى أتانا اليقين.
Annabi Musa alaihi salam, wata mata ta zo wajensa. Da ta zo wajensa ta ce ta zo ta tuba akan laifin da ta yi. Sai dai Annabi Musa yake tambaya ta, miki na tuba? Ta ce inni qad zanaitu fa waladtu waladan fa qatalahu, na yi zina ne haihi jariri misa yuka ne raba shi biyu. Wannan bala'in da Annabi Sulaiman, Annabi Musa ya ji, sai hankalinsa ya tashi, sai ce ukhriji ya fajira, la tanzilu narun minas sama'i fatuhriquna bi shumiki. Ke mai sabon Allah, tashe, kada wuta Allah ta sabko ta ƙone mu, ta ƙone ki. Fa kharajan min indihi munkasiratil qalb, sai ta fita wajen Annabi Musa tana mai kararar zuciya, tana tuba daga laihin da ta yi. Sai Annabi Musa, Allah ya aiko sako daga wajen Allah: Annabi Musa, bisa ka kore limar tattaibata ya Musa? Musa, bisa ka kore wadda ta zo tuba? Amma wajatta sharran minha, akwai wadda ta hita bala'i. To sai Annabi Musa ya ce wace mata ce ta hi bala'i akan wadda ta yi zina, ta haihida, kuma ta sa yuka ta raba ɗanɗan nan biyu? Wace mata ce ta hita bala'i? Sai dai aka gaya ma Annabi Musa: liman taraka salata amidan muta'ammidan, duk matar da tabbas sallah da gangan, lahiya lau aka yi kiran sallah ta ƙi yin sallah, aka yi assalatu ta ƙi tashi ta yi sallah, ta hi matar da ta yi zina ta haye ɗan da ta yanke shi zunubi a wajen Allah. Ya ku bayin Allah, iyayenmu mata, mu ji tsoron Allah game da abin da shafi ɓangaren ibada. Ita sallah ita ce farkon abin da za a wa bawa hisabi ranar tashin alkiyama. An ce wani ya kawo ƴan uwarsa cikin kabari, ko da aka turbule ta sai jikka ce ta fada. Jikkai ya zo ɗauka sai cimma kabarin ya ƙone. Sai yake tambayin mama: ya umma, ma halu ukhti? Mama, menene halin ƴan uwata?
Sai take ce mata, me yasa kake tambayan halin 'yan uwarka? Sai ce bayan an turbuɗe ta, jikka ta faɗi, na zo tone jikka, fa wajadtu qabru alaiha yash'ilu nara, sai na cimma kabarin ta yana kunne da wuta. Ta ce eh, lalle Allah yayi gaskiya da manzon Allah, 'yan uwarka ta kasance tana walakanta sallah, tana izgili da sallah. Idan wankan janaba ya kama ta, bata wankan janaba sai ta gama, sai ta ga dama, kuma tana izgilanci da ibada. To waɗannan abubuwa wajibi ne iyaye mata mu kula da wannan. Sakaci da sallah ya jawo muku bala'in da iskoki sun yi mamaya. Har yanzu mafi yawan mata suna da wannan tattarin jarabawa sanadiyar sakaci da sallah. Ina addu'a ga amarya, irin addu'a da ake wa ango da amarya: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.